Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Farko.
Shi ne ribar soyayya.
Haba ya yi Bilal. Rufe ƙofa alfarmata a gurinka daidai yake da rufewar numfashina a duniya. Me yasa ba za ka tausaya min ba?
Hanifa, ina son tambaye ki so nawa muka yi wannan maganar da ke. Me yasa kike so ki mayar da zuciyarki? Me yasa kike so ki mayar da zuciyarki azzaluma? Abin da nake so ki sani guda ɗaya shine ba kya tunanin shi wanda kika ce ba kya so wani hali zai shiga a lokacin da ya fuskanci ba kya san shi. To abin da nake so ki sani guda ɗaya shine ki daina yaudarar kanki, ki daina wahalar da kanki, ki tsaya ki fuskanci abin da zai zama zahiri ba baɗini ba. Saboda soyayyar da kike so ki tsakanina da ki baɗini ce, ba za ta taɓa zama zahiri ba. Saboda haka ina roƙonki da Allah ki fita daga harkata, ki daina kawo maganar soyayyar nan, ki duba halin da kike ƙoƙarin jefa ƙanina a ciki.
Yaya Bilal, kana nufin cewa idan kai min haka ka min adalci kenan? Kana nufin ka ce min a shirye nake da in baje hajata a kowane irin farashi? Kana Ganin cewa yin haka tamkar adalci ne a gare ni?
Abin da nake so ki sani a nan shi ne, idan haja kike faɗa tuni kin saida ta. Idan farashi kike magana, tuni daman kina da farashin sadakin a hannu kuma waje mai daraja. Saboda haka ki yi haƙuri a Hanifa, ki fidda ni a zuciyarki.
Ina son ka san Hanifa ba za ta taɓa amsar sadakin wani.
Hanifa, abin da nake so ki sani, ko da na amshi katin gayyatar ki, ba zai zama wai tabbas na ƙarfi soyayyar ki ba. Saboda duk inda muka kai da son junanmu, kin ga ba zai yiwu ba, dole sai mun haƙura da junanmu.
Yaya Bilal, dan Allah dan Annabi ka daina gaya min irin waɗannan kalaman ba zai yi. Wallahi ƙwaƙwalwata ba za ta iya. Ba Yaya Bilal. Ba za ka iya tsayawa ka duba ka gani ba. Saboda son ka bani iya yin komai, bani da sukuni a cikin zuciya. Na riga na cuɗanya da soyayyarka a zuciya. Sabida Allah, na kuma ba ka sona. Dan Allah dan Annabi ka gaya min ba ka sona.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bilal,
Na'am.
har yanzu baka kare wannan aikin ba ne?
In ka ga ina ta haɗa shi gaba ɗaya, ina cire maka nan yadda za ka fahimta lokaci ɗaya.
Amma ce maka ne zan fitar aikin. Kuma wannan ma ba a nan ɗin ya kamata ka sa shi ba. Ko ba na nuna maka ba?
Zan haɗa shi in Allah ya za ka fahimci abin da ne.
To in ka haɗa, ka ba Hajiya ta ajiye mu. Ko kuma ka ce ta same ni shi a asibiti. Kai immediately da ka gama maza ka je gidan Alhaji Aliyu. Ka gaya mai cewa saƙon da muka waya da shi na turo kai ba ka zo da shi. Wannan aikin kuma ka haɗa ka ba Hajiya. Ta biyon da shi asibiti.
Ba damuwa. Ba damuwa, zan zo in same ka a asibiti insha Allah. Ka gaishe su. Ke da baki da lafiya, me ya kawo maganar hoto kuma an?
Haba yaya, kai ma karan kanka ka sani. Ta ya za a yi rashin lafiya? Bayan yanzu na samu daga ni sai kai kaɗai a cikin.
To kin samu da kani sai ki a gidan nan sai aka yi yaya.
Yaya, kamar ina ga kamar baka fahimci irin son da nake maka.
Ke dakata. Wani irin magana kike? To bari in gaya miki. Soyayya da ke ba ta dace ba. Babu abin da zai sa in yi soyayya da ke. Me kike nufi? Kina son ƙanina ya ringa kirana da wani suna ne? Yaya Bilal ko yayawa? Yaya mai cin amana? To abin da nake so ki sani guda ɗaya shine itacen da ake yin ƙota da shi, shi fa ake sassaƙawa. Yawwa, wanda ta zo yanzu ta zo ta dame ni wai kanta yana mata ciwo, kaga ta riƙe kanta, da Allah sai ku je ka sa a mata allura ko?
Ni ma wai Abba ne manta da ita na buɗe maka. Ita ne ba ta san zuwa. Na yi na yi to riba ta ƙi.
In yayan ki zai ɗauke ki, ni ma ba da mota ta zan je ba. Motar shi za mu shiga, yana gaba, kina gaba, ni ina baya, mu je mu dawo. Ai bai kamata mu tafi da mota biyu.
Babban yaya. Sai babban yaya.
Ki sauri mu je ko? Kin ga tun da Hajiya ba ta nan zan samu ta ko?
A ga zuwanka. Duk da duba ko minti 20 ba kai a cikin gida.
To ban yi minti 20 ba, wajen ki na zo, ni wajen Hajiya na zo.
To tun da ake ba ta nan ba sai ka zauna ka taya ni hira ba?
Ha, ta ya kira. Gaskiya ba zai yi ba, kin ga. Bari samu.
Haba dan Allah, yaya za a yi?
Na za ka shigo gida kai tsaye haka ake.
Ko sallama fa ban ji kai ba.
Ai ko ne sallama kunnuwan ku a toshe yake, ba za ku ji ba. Ina Umma take?
Kin ga bari samu koma ana jira.
Yaya. Yaya.
Ina Umma take?
Shanyo.
Yaya.
Na nema an bani wannan girma ne. Burin rai samun sajin daɗi ne.
Soyayya, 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 san maso wani kenan, koshin wala ga masoya. Ka so mai sanka shi ne ribar soyayya.
Lafiya Mujib ka shigo min ɗaki haka ba tare da sallama ba?
Ai maganar da kai ka yi ta ne kawai saboda sarari, maganar ka ba ta buƙatan amsa.
Ban gane me kake nufi ba, kamata ya ka fito kamar magana a mutum.
In fito a mutum maka magana, duk abin da kake nufi na gane manufarka. Duk wani ɓoye-ɓoye da kake da kai da Hanifa da wani sake-sake da kake, duk ba abin da ba sani ba. Kuma wallahi wallahi ba nan gaya maka, ka sani cewa yawo da rana ba na mujiya ba ce, domin tana buƙatar ɓoye sirrinta.
Will you shut up? Ni kake gaya ma ka san komai? An gaya ma ina cikin jerin shashatattun samarin nan ne da har za ka kalle ni ka ce ka san abin da muke shirya? To bari in gaya ma. Ka guji gudun kaddara, saboda wallahi tallahi har safiya za ta yi, gari ya waye, kowa ya fito, baka isa inda za ka je ba.
Saboda na yi magana akan gona ta da kake so ka ce kamar shuka a cikinta, shi sa za ka mare ni? To wallahi tallahi ba zan gaya maka, ba kotun da za ka iya kaiwa, ba lauyan da zai iya kare ka wallahi a duk garin nan. Bari in gaya ma gaskiya, kowa ya san soyayya ta tsakanin da Hanifa, ba wani ɓoye ɓoye, don haka wallahi ƙarya kake.
Yaro kenan. To abin da nake so ka sani, ka je ka nemi dalilin da yasa aka tsallake rafi aka je neman ruwa. Will you get out? Get out! Wallahi tallahi da baka fita ba, da na tabbatar maka da cewa ɗan damba ne ni na zamani. Ebola ne ni, wallahi tallahi duka nake sai an yayyafa mutum ruwa.
Me yasa kake tunanin bai isa ya harare ka ba?
Umma, gani ne kika aika a kira ni. Ai bai kamata a ce kuma daga shigowa na yana hararata, wannan ai ya zama raini.
Bilal, ka riga ka zubar da girmanka tunda har raƙumi ya tsuguna yana shirin ya shanye ruwan ɗan tsako.
Kuma me ya faru kike haɗa ni da wannan karin magana? Ni fa ban fahimci abin da kike nufi ba.
Amma ka san da cewa Majid ɗan uwanka ne?
In saka ni kuma.
Me kuma ka san cewa shi yake neman Hanifa, me ya haɗa ka?
Da wani gaye sai ya hango wata nan da nan sai ya jefa da ita ya manta da ita. Daidai lokacin ne kuma na dawo daga Ghana karatu. Sai na ganta ta yi na taya kuma ta sayar min. Don haka muka ci gaba da inda muka tsaya. Don haka nake tunanin ban ga laifin wannan baiwar Allah ba don ta ce tana son ka. Ina ga ba laifi ba ne makauniya ta siyar da akuyarta ta siyo madubi.
To ai ita makauniya banda abinka abokina, ko da ta sai madubi ba zai mata amfani ba. Da madubin da rashin shi duk abu ɗaya ne a wajen. Abin da nake so ka sani shi ne babu yadda za a yi soyayya da yarinyar nan ko da a ce ina son ta. Ka fahimta?
Amma ba ka san wani abu ba. A shawarce in shawara zan baka. Wallahi inda za a ce Majid zai haƙura da Hanifa ya bar maka ita. Wallahi irin wannan auren albarka ne da shi.
Yanzu banda abinka, idan yanzu na je na samu wata yarinya da tsatsiya wadda ba su haɗu da ɗan Majid ba, sai na aure ta, sai na yi addu'a Allah Ubangiji ya sa ma'auran albarka, kana ga shi bai yayin albarka.
Yanzu dai ba wannan ban tambaye ka ba. Ka kuma ji tsoron Allah ka bani amsa daidai da tambayar da na maka. Wai kuwa shin kana jin son wannan baiwar Allah a cikin zuciyarka?
Wannan ƙorafi naka bai ƙarfafa, kuma wannan tambaya ta ka ba zan ba ka amsar ta.
To dakata, ai ma ni na samu amsar ta. Saboda ka iya wannan ma kaɗai ni dai a ja a rufe.
Haka ne abokina, kuma abin da guda ɗaya nake so ka sani shi maimaita ma kuma ba kai ba, ita ma na maimaita mata cewa wallahi tallahi tun da dai ƙanina ya riga na fara cewa yana santa, to haka zan yi haƙuri na zuba masu ido kuma in sa masoyayya su albarka a matsayina na babban yaya.
Dan dai ba ni da lokaci ne da na baka wani labari. Kawai ina da barin sale.
To shi kenan.
Za mu yi magana.
To yau.
Okay.
To na gode ba.
Ba damuwa.
Hanifa, ina za ki je ne haka na kin fito da akwatinki?
Tasha, gida za ta tafi. Sakamakon rigimar da ke neman ya taso mana cikin family. Da gobe za ta fi Jigawa wajen dangin mahaifinta.
To amma tunda Umma ba ta nan, me zai hana a jira ta dawo ko sallama ai sai su yi.
Assalamu alaikum. Hindu. Ya na ku ɗaya a falo Hanifa ki da shaka. Ina za ku?
Alhaji, gida za ta tafi.
Saboda tafiye-tafiye na yanzu sun yi sauƙi, ina so ta tafi gida ne ta kwana biyu.
In banda abinki ba Hindu, ai nan ma gidansu ne ko? In tana zaune a nan kuma dole sai ta koma can ta yi mutu sai da ki. Kuma yanzu da kike so ki tafi na Hajiya take. Hajiya ba ta. Ni sallama da ita ne?
Ni ma dai abin da na faɗi kenan. Na ce su jira in Umma ta dawo ko sallama sai su yi kafin su.
Hajiya, abin da ya sanar ce kowa da kowa ya zo ya same ni a falo yanzu. Yanzu ke ashe har akwai wani abin alheri ne da zai kulle a cikin gidan nan amma ba a sanar da ni ba.
Ko dai na manta ne.
A'a, wannan in dai har kin san shi, to wannan har abada ba abin da za a manta ba ne wannan alheri. Ashe ke ɗanki sun yi maganan aure su shi da yarki amma ba a gaya min ba. Har sai da suka zo suka same ni su suke gaya min da bakinsu. Bai kamata ba.
Wannan magana na ita kwana biyu. Wane ne ya bayyana maka hakan?
Ai sun san kansu. Wanda suka same ni sun san kansu.
Kamar yaya Alhaji, ni ban gane ba. Ita Hanifa ita ce ta faɗa maka cewa sun kulla maganar aure tsakaninta da Bilal?
Ba ga ta nan ba? Ya ne ba? Ke da wai kuka ce mun kun kulla maganar aure?
Kada kake Abba. Abba.
Yi shiru. Kin ji? Amma kuka kasa sanar da ni. Ana ta nuku-nuku da magana a cikin gida ni ban sani ba. Allah ya sanya alheri. Kai, zauna. Ina za ka?
Baba, na jona hita ne, ina son yin cire.
Ina Allah ana magana mai muhimmanci zaka ci ka jona hita.
Wato Abba, duk waɗannan maganganun da kake ji ba fa haka abin yake ba. Ni zan fayyace maka gaskiyan abin da ke faruwa.
To ashe ina ga akwai boyayyen manufa cikin al'amuran nan. Shi yasa kuke neman ku tayar da hankali ku?
Hanifa, kin ga yadda gidana yake shirin rikirkicewa ko? Kuma shi ma Alhajin bai ji daɗin faruwar haka ba. Ina so ki tabbatar min a tsakanin Bilal da Majid wane ne kuka fara yin soyayya da shi?
Tunda abin ya kasance haka, ni na haƙura. Na bar mai Bilal ya ci gaba da soyayya da ita.
Majid, wani irin magana kake? Umar, kin san abin da nake so in faɗa nan wajen. Na gode da wannan gudunmawa ko kuma in ce jajircewa da kai kai min kyauta. Amma abin da nake so ka sani, tun farko kai ka fara soyayya da ita. Don haka ga ta nan a gaban ta.
Batu dama magana ne akan batun Hanifa. Hanifa tana nan akan bakanta wallahi cewa lalle lalle ita fa Bilal take so za ta aure.
Haba yaya, a rana tsaka kawai bari kura ta kama ni? Gaskiya ‘yata ba za ta auri Bilal ba. Ko ba kun sani matar da ake zargin ta arniya ce ba musulma ba? Kuma kun san cewa ta haife shi fa bai da uba shege.
Bacin karo ne ma. Ga fari ga fari ga baki ga
Ku ne kuke ta surutu hakan?
Cika magana da ƙarfi. Ga shakin ja an na yi laifi gurin babban yaya.
Sha zan yi. Zan je gidan su Khalid ɗin. Sai na dawo.
Ai wannan wankan ba kai ba a magana. Ai wannan ba ma sai kai magana ba ka ma siyar.
Dan ma ban sa hular ba, bari in sa tukunna.
Sai babban yaya.
Amma ba zan sa a gaban ƙanwata.
Insha Allah ya ci ga wannan babban.
Ina ita yin take? Ya na kira nan ban wayanta. Na ji shi a kashe. Ba ta gidan nan.
Eh, ta ce mun ko za su je ko dubiya, ina ga haka dai ta ce.
Ya aka yi ta kashe wayanta?
Ina ga babu caji.
Idan tana da wannan namban ba ni.
A lambar ta ɗaya.
Zan ci gaba da kiranta. Ki gaya mata na zo.
Nurse! Nurse! Sa. Ina wannan ya je?
Ban gan shi ba. Umma, ne mamaki daɗewa ɓoyewar sirrin nan. Tintini, ashe da ma Bilal ba ɗan gidan nan ba ne? Sai ga kina ta yin wayansu abubuwa sai in ɗauka cewa kawai kina abin ne daban, abin sai ta ban mamaki. Ashe duk abin da kike yi ashe gaskiya ne, ni ne ba san abin da ke faruwa.
Ka san da cewa ma Alhaji ya je gidan su Bintu. Ya je ya tsinka ta a gaban ƴarta ya ci mata mutunci. Yanzu haka ma maganar da ake ciki tana na Abuja asibiti.
To yanzu ban da Allah sakin ya haka, yanzu inda haka wannan abin zai zo ta tafiya. Har Alhaji ya zo ya rasa ran shi a zo raba gado a raba da shi kenan. Ayi wallahi tallahi inda na saka ne. Ko me zan yi yanda na san zan yi bata sai dai wata da ai.
Ba ma abin da zai faru, to me zai faru? To wani abin da zai faru.
Alhamdulillah. Dukkan maganganun da kuke yi, kuma na ji daɗi da kika fito da mutum a fili.
Me kuma ya faru Alhaji, ko dan baka gama asibiti ba ni da Majid?
Ai, ni da Bilal ba mu da buƙatar zuwan ku asibiti. Dukkan maganganun da kuke yi ke da ɗanki na ji. Wannan shine dalilin da kuka haɗa kai ke da ƴar uwanki kuka tunzura Bilal har ya bar gidan nan, gashi yanzu ba san inda yake ba.
Au,
Ba kashi da kuka haɗa kenan.
au, ko shi yasa ka je gidan Hindu, ka je ka zazzage ta, ka tsinka ta a gaban ƴarta. Kuma sannan kai mata kashedin cewa kada ka ƙara ganin kafanta a gidanka. Ka manta da cewa ita ƴar uwar matanka ne ko?
Kwarai kuwa, duk yadda ke da ita, ai bai kai ɗana ba. Kamar inda za a kira Majid, Majid Alhaji Atiku, haka shi ma Bilal dole a kira shi Bilal Alhaji Atiku. To na ji abin da kuka shirya. Don haka ke ma za ki bar gidana kamar inda Bilal ya bar gidana.
Har sai in ya dawo gidan nan. Ki ta dawo.
Ni Alhaji, sabida Bilal ɗin ka kore ni a gidanka? Sabida Bilal? Shi kenan. Naji, zan bar maka gidanka. Amma ina so dai in tunasar da kai cewa ni ce dai matar da na kawo maka 'ya'yan halak a cikin gidanka.
Ni ko na san haka. Ni ko na san haka. Dan haka, je ki tare na kenan ki bar man gidana.
Wallahi Alhaji, duk inda nake zuwa ban samu labarin Bilal ba. Kuma duk inda na san muna zuwa da shi na je nan ma babu labarin.
Ka dai je ka ci gaba da neman sa. A duk inda ka san za ka same shi.
Ke? Me ka gidana?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Alhaji, barka din gaya maka. Ni ne na ce su taho, kuma muka taho da su gaba. In kuma ba ni da mutunci, kuma ban isa ba, to mu koma. Alhaji.
Ni abin da zan faɗa magana ɗaya ce tak, ba ta kai biyu ba. Ina so ki sani ko kuma ku sani. Ni Alhaji Atiku ni ne mahaifin Bilal kuma ɗana ne kamar inda duk sauran ‘ya'yana suke.
Na yaya, sam ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya za a yi a ce idan ɗansa ne tuntuni a matsayina na matarsa a ce ban sani ba yaya? Gaskiya ba zan ɗauka ba. Abin da na sani a baya akan Bilal yaya, shi zan ci gaba da riƙewa.
Dakata ke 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 wannan ba magana.
Yaya, ka saurare ni mana ka ji. Yaya, ba zan yadda a cuci ‘ya'yana ba gaskiya. Idan har wannan maganan gaskiya ne, ya za a yi tuntuntuni a matsayina na matarsa muna tare ban sani ba? Ni ba zan yadda ba, abin da na sani a baya akan Bilal shine har gobe na zan yi amfani da shi. Dan ni gaskiya yaya ba zan yadda a cuci ‘ya'yana ba.
Saboda haka Bilal ɗa ne. Alhaji ni ya ba kuɗin ragon sunansa da hannuna na so, kuma a ƙarshe ni na yanka ragon.
Sai na kashe ki, Angelina. Sai na kashe ki, Angelina.
Tun shekaran jiya kuke ta running up and down kai da Angelina, me ke faruwa ne?
James baraka addinin mu ta koma wani addini. Sai na kashe ki, Angelina.
Angelina, kin yi losing mind ɗinki ne?
Sai na kashe ki.
Kai Angelina, amma kin ɓata waye ki since you made the decision to become a Muslim.
Sai na kashe ki.
Ni ba zan iya fita daga addinin nan ba, kuma na alƙawari na ce ba zan fita ba duk wuya.
Baby, a ina ne kace ka ganta?
A wuraren nan ne haka, ina tunanin ma a nan take kwana.
A nan ne haka kace ka ganta, baby?
A nan na ganta, ina ga she sleeps here ma.
Angelina, duk gunda na ga Angelina sai na kashe ta, saboda ƴan uwanmu suna zargin cewa duk wani laifi daga wajena ne, sai na kashe ta na ganta.
Lafiya? Lafiya dai baiwa Allah, ya aka yi?
Na yi miki duk abin da ya kamata in miki, tunda na baki kuɗin shawara. Na ga son da kike wa addini na ya sa kika karɓa, kuma bai sa kin fice daga cikin sa ba.
Haka ne, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ba wani abu ne sa na shiga addinin ku ba. Na shiga addini ne saboda ina sha'awar shi. Ina sha'awar duk abubuwa da kuke yi naku na musulmai. Shi yasa na shiga addinin. Amma ba komai. Bari ni zan tafi. Zan je nema wani wajen, duk da na san inda na je ƴan uwana kashe ni za su yi ma. Dan duk cikin mu babu musulmai a cikin mu, amma ba komai.
A gujin wa kika karɓi musulunci?
Wajen wani malami ne da ke bakin kasuwa. Ka san garin namu babu musulmai sosai.
Ni kuma baƙo ne, karatu ne ni ma ya kawo ni nan garin. Da ko na taimaka.
Amma ka san wani abu? Ba fa aure yake so ta yi. Ban rasa kulawar ki ba, abokaina hatsiya suke mu. Wai ba na fita fira? Kullum.
Daga ɗaki sai kwar gida daga ɗaki. Na ce to ina za ni tunda ina tare da amarya tana kwantar min da hankali. Me damuwa ta?
Alhaji kenan, dama wannan maganar kake so ka faɗa min kake min rowarta?
Hajiya kenan. Ba ina miki maganar wata ba ne. Wato abokina, kin san dai abokina to Alhaji Ali. Kin san mun riga mun shaƙu da shi 100%. To ya kawo min shawara wani taimako akan wata yarinya domin tana cikin wani hali.
Alhaji Ali ai mutumin kirki ne.
A gaskiya.
Wace irin alfarma ya nema daga gare ka?
Yani shi yasa ke burge na hajiya. Duk lokacin da na karatu, kikan yi ƙoƙarin fassara min karatu na kuma zai tafi daidai. Wato shi Alhaji Ali abin da yake duba min shine cewa kin ga mun yi aure da ke shekara da shekaru amma kuma har yanzu Allah bai ba mu haihuwa. Kin san kuma duk da an ce komai na Allah ne. To amma wani lokaci mutane sukan kawo gaggawa akan abin. To dai saboda abokina ne kuma ina jin maganarsa amini na ba shi shawara ya bani, shi yasa kawai dan ɗauki shawararsa akan ce amma zan zo in yi magana da ke tukunna. Yana son cewar in son samu ne a ce ita wannan yarinya in auro ta in kawo ta gidan nan ta zama abokiyar zama. Amma fa kake manta, wallahi hajiya kin fi ta kyau, kin fi ta iya kwalliya da iya tafiya. Haba, ni dai kawai zan dai aure ta ne kawai dai bisa umarninsa saboda muna tare dai.
Alhaji kenan. Shi ne dama kake ɓoye-ɓoyen maganar? Ni Alhaji Ali zai ma hanyar da za a kawo wata mace ta zame min abokiyar zama? Ba za a yi haka da ni ba. Kuma hakan ba zai kasance.
Kada hankalin ke tashi hajiya, hajiya.
Wato na taso ne tun daga gida domin in miki wata tambaya, kuma ina da buƙatar amsarki daga gare ki. Shin tun da kuke da mai gidan nan, kin taɓa neman wani abu daga gare shi ya hana ki? Ina da tabbacin cewa idan kika tambaye shi abu kaso 7, zai yi ƙoƙarin ya miki 6.
Yaya babu, dukkan abin da nake nema yana yi min shi.
So amma a nan tambaya ɗaya, a yanzu haka kina da burin da ya wuce zaman lafiyar mijinki?
A'a babu, ba ni da burin da ya wuce zaman lafiyan shi.
To ai ko in dai haka ne zan ce zancen ki ƙarya ne. Ba dan kuma ba saboda ya taso ya same ni har gida. Kin hana zuciyarsa samun natsuwa kuma kin hana zuciyarsa samun abin da yake so.
Eh to gaskiya matsalar daga gidana ne. Hajiya, a duk lokacin da na taso da wannan magana tana da wani hawan jini. Duk lokacin da na mata magana yakan tashi.
Shin ni da hajiyan wa ka fara sani?
Kai ne,
Wa yake da iko a kanka har da hajiyan?
kai ne za ka bani.
Kana ganin wannan auren da nake so ka yi ina so in tilasta ma ne ko kuma ina so in sa ka yi wani abin da zai saba ma Ubangiji? Baka san cewa ceto rayuwar wannan yarinyar za ka yi ba? Mutane har guda shida suka zo suna neman yarinyar nan, amma kowa da ya ji cewa musulunta ta yi sai ya ja da baya. Kai kuma da nake so ka yi ƙoƙari ka yi yunƙuri ka ceci wannan yarinyar domin ka samu lada tun daga nan duniya har lahira, amma sai ya kasance kana faɗa min wani hajiya ne hajiya ne. Shin hajiyan ita kanta ta isa ta hana abin da Allah zai yi ne? To wannan umarni na baka, daga yau ba na so in sake jin wata magana akan wannan.
Lafiya har yanzu baka dawo gida ba, gashi yanzu har wurin 11 ka sa hankali na duk a tashe don na tabbatar baka saba irin kaiwa wannan lokacin ba. Gaba ɗaya ka ɗaga min hankali.
Gaskiya ne hajiya. Wallahi hajiya wato wani abu ne ya ɗaga min hankali. Amma babban matsalar da aka samu wallahi na je asibiti na ga abokina Dr. Umar. Sai na ga wani abin al'ajabi da ya bani tausayi da ban mamaki. Wata baiwar Allah ce ta musulunta, da asalinta dai ba musulma ba ta musulunta.
Ta aure. To kuma da ta aure sai kasance cewar sun samu ciki tsakaninta da mijinta, amma sai ya tafi sai ya barta. Da ya tafi ya barta shine kuma ana ta ɗawainiya sai naƙuda ta kama ta. Aka ɗauko ta sai aka kawo ta asibitin da ta gani. Kuma dai nan dai ina tsaye dai har ta haihu. Tana haihuwa kuma cikin ikon Allah kuma sai Allah ya ɗauki ranta. Shi ne har na ɗauki yaron na kalle shi na kiran shi da kyakkyawa da shi. Lokacin da sa yaron aka faɗa ta haka sai ya bani tausayi da na ga ya sa ya kansa haka a bakinsa. Sai ban san sadda ƙwalla ba tana zuwa min ba. Wannan yaron ya bani tausayi Hajiya, gaskiyar magana.
To yanzu Alhaji gidan marayu kenan za a kai shi?
Eh, hakan shi ne yafi, domin ina ganin cewa ya fi dace da aka shiga marayu.
To Alhaji, har idan kana ganin ba wata matsala me zai hana mu ɗauko ɗan mu rene shi?
Ko?
Mu riƙe shi a matsayin ɗan da muka haifa.
To, in kina za ki iya za ki karɓo shi. Da su kai shi gidan marayun da ki karɓo shi ki rene shi ma dai.
Gaskiya hakan babban jihadi ne a gare mu. Tunda za mu riƙe shi tamkar ɗan da muka haifa, muna ta zaune har wannan lokacin Allah bai azurta mu da haihuwa ba. Idan muka riƙe shi, Allah kaɗai ya san irin ɗimbin ladan da zai yalwata mana a cikin zamantakewar mu. Sai ka ga ma sanadiyar shi idan Allah ya dube mu da duban rahama wanda yake ma bayinsa a wannan lokacin sai ka ga Allah ya azurta mu da namu.
Idan aka gaya maki saboda lura da za ta sa kuma sai nuna maki. Tafiyan da kike ji yana cewa za shi Abuja kwana 3 ko 2. Saboda haka yana raba muku kwana ne. Saboda ainihin saƙa hikima. Alhaji ba san ki ba ne ba. Kin gane? To ta wannan sashi aka samu wannan yaro Bilal, kuma da aka kawo shi kika rungumi Bilal hannu biyu. Allah ya raya shi zama mutum. Hajiya.
Ibrahim, abin da ya sa dama na ci mu zo nan shine abokinka ka kusa yana cikin wani irin halin mawuyaci, yana neman taimako.
Ai lamarin ba a cewa komai, Abdullahi. Bilal yana cikin wani hali. Na yi bakin ƙoƙari na don in ga na taimaka masa, amma abin ya ta'azzara.
Kai wani irin ƙoƙari kai a game da hakan?
Ni ko na san haka. Bayan da ban yi da shi akan ya sanar da ni me ke damun shi ba, amma abin ya gagara, ya ƙi gaya mu. Na tashi domin neman gidansu. Na je gidan nasu, na samu gidan, amma mahaifinsa baya nan.
Mahaifinsa? Banda abinka baya amfani da waya na mahaifinsa? Dan ba ya kamata a ce ka nema a samu maslaha akan hakan.
To kai ma Abdullahi ka riƙe waya ballantana babban mutum? Amma fa ka zo da wata hikima. Ya kamata mu koma. Lalle kai ma ka zo da magana. Yanda za a yi ko?
Eh,
Mu je wurin Haruna. Ba zai rasa nan ban wayan ba.
Haruna ko amininsa ne.
To ka duk irin abin da ka gani yana da farko kuma yana da ƙarshe. Koko Hindu? Yawwa. Abin da nake so da kai, ba kai kaɗai damuwa ta sama ba har da ni, kwantar da hankali. In Allah ya yarda, Allah zai bayyana mana Bilal. In Allah da sai mun gashi ƙiri-ƙiri da ido.
Wato Alhaji Ali, wannan ita ce kawai matsalar ta dame ni. Tun da Bilal ya bar gidan nan, ko bacci ba na iya yi. Duk na fita cikin hayyaci na. Wannan shine kawai damuwa na.
Annabi ai ba za ka yi baccin ba, mu ma har da mu. Yawwa, har da mu.
Allah shi yarda.
Allah bayyana mana shi.
Amin.
Allah bayyana mana shi.
Amin wa alaikum assalam. Allah shi kai ku lafiya.
To madalla, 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 kin gani? Ya damu. Wallahi ya damu.
Alhaji Atiku ne? Ibrahim ne yake magana, cosmet ɗin Bilal. Eh, Bilal yana gurin mu. Kuma yana cikin wani mawuyacin hali wanda gaskiya yana buƙatar taimako. Eh, ina Ado Mai Tsarera Street 22. Sai kun zo. Ya ce za su zo.
To shi kenan, ba matsala.
Wato wannan ranar ko jinta nake tamkar ranar sallah.
Allah.
Allah. Sai nake ji kamar in kankama yayi Bilal, ba zan sake shi ba har sai gari ya waye.
Ni kuma sai tsaya na kallon ka.
Au, kai ma wai so kake ka rungume ni har sai gari ya waye? To abin da nake so ku sani a nan shi ne. Kuna ji na? Dukanku za mu yi bacci a nan wajen, kowa zai nemi filansa babu bargo. Kun fahimta? Duk wanda ya riga tashi da safe shi zai fara kankame ni. Ni dai na yi wuf da filan nan ina tsakiya.
Ai ina nan a zaune har sai gari ya waye.
Kana tsakiya?
Eh mana.
Kaf ina nan sai gari ya gani.
Ni a ƙasa zan kwanta.
To ni ba.
Dukkan abin da kowa yake so ya je ya rubuta ya kawo man kafin gari ya waye ne kuma in duba in ba ku buƙata. Ko kuma ku je ku sai sai. Ke ma Hanifa, ke ma 'yar gida ne. Ki je duk abin da kike tunani kike so. A cikin daren da ki rubuta ki ba Hajiya ta ba. Ke kuma me kike so?
Alhaji, ni burina ko da yaushe a faranta min ran 'ya'yana. In dai aka yi musu, to alhamdulillah ba ni da damuwa.
Alhamdulillah, tunda Babu abin da yake so, ai ni da abin da nake so. Yanzu dai kin ga Hanifa in ta aure, waɗannan yaran kowa ya aure, kowa gidan shi zai je ya tsara. Kin ga daga ni sai ki. To abin da nake so dole zan ƙaro miki abin da ya zama. To ke baki da abin da yake so, inda abin da yake so.
Wannan hirar a yanke ta.
Don haka na yi tunani zan nemo miki aboki.
Ya yi daidai.
Da wannan hirar a katse ta. Ku tashi ku tashi ku tafi.
Kowa ya je ya rubutu.
Ku katse wannan hirar.
Wai da abokiyar zaman kin ga Umma sai ki samu mu ɗan taya ki aikace aikace na gida.